Yana da tsarinsa a cikin addinin musulunci. To kowanne Allah subhanahu wata'ala bai bar mu sasakai ba, sai da Allah ya saka mana sharuɗa, ya sa iyaka, ya sa hudud, dan kada mu ƙetare mu yi abin da ba shine Allah subhanahu wata'ala yake so ba. To shine Allah subhanahu wata'ala a cikin jawabin da yake mana na lallai dukkanin dukiya wanda ya zo a cikin rayuwar ɗan adam ga tsarin da ake yi. Idan har ya zamto na bashi ne, Allah ya ce ku kafa shaidu, domin kafa shaidu ɗin nan zai kore dukkanin fitinan da ake tsoro na yanda kar a zo dukiyan ta je bata fada hannun wanda yake mai gaskiya ba. To Allah yake cewa fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adli. Idan dukiya wanda ya zo rance, wanda za a bashi rance ba zai iya yin shifta ba, ma'ana ba zai iya imla'i ba, ba zai iya faɗin abin da ya karɓa ba, to a samu waliyinsa. Shine a wannan zamani aka ce za a iya samun wato lauya da zai zamto wakili tsakaninsa da wanda ya karɓa dukiya. Idan an samu wannan, wastashhidu shahidaini min rijalikum, a kafa shaidu guda biyu daga mazaje. Wayannan shahidaini min rijalikum shine shaida na farko ya zamto idan har an samu maza guda biyu sun isa. Amma idan ba a samu mazaje guda biyu ba, fa in lam yakuna rajulaini, idan ba a samu mazaje guda biyu ba, fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i, sai a samu namiji sannan sai a samu mace. Mace ta zamto ita idan ita ɗaya ne da ta yi, wato ana buƙatar namiji ne guda ɗaya, sai a samu mata guda biyu. Da a samu namiji ƙwaya ɗaya, mata guda biyu. Kasancewar namiji a cikin lamarin shi ya zamto shi ne asali, su ko innan su za su zamto kamar supporters ne. Domin kamar yadda muka faɗa, Allah sai ce me dalilin hikimar sako mata biyu namiji ɗaya? An tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, shine ɗayan za ta iya mantuwa, ta manta abin da ake kai, sai ya zamto ɗayan a cikinsu za ta tunatar da 'yar uwarta ɗaya. Wanda anan ne muka yi magana, muka ɗan yi talge akan kalman addalal, wanda kalman addalal yana yawo a cikin Alkur'ani a wajaje daban-daban, wanda irin wa'innan kalmomi idan ba a fahimci ma'anarsu ba za su iya sa mutum ya jefu cikin mummunan fahimta wa Alkur'ani, kuma ya hukunci da son zuciyarsa yana zaton cewa Allah ne ya daura shi. Daga cikinsu shine mutum ya ɗauko kalmar ɓata ya jingina wa Annabi Muhammadu, idan an tambaye shi ya ce ya gani Alkur'ani ne. Irin wa'innan ayoyi suna nan daban-daban, wanda kwanan nan na ga bidiyon wani wanda aka turo mini cewa ya ridda ya bar musulunci, amma lil asaf shadid, abun bakin ciki, sai ake tambayansa me ya sa ka ridda ka bar musulunci, sai ya ce wai yana da hujja a cikin Alkur'ani. Sai na kashe ido ina jiran in ji wani dalili ne zai bayar wanda a cikin Alkur'anin nan za mu ga ayan ta ɓaci ko ta lalace ko ta ce a bar musulunci ko ta nuna wani ƙarya ne na Alkur'ani wanda shi ya iya ganowa. Amma da ya tashi sai ce wai ayan ceto ne, shi ceto yake nema. To manzan da aka turo na musulunci ba shi da ceto manzan Allah. A ina ka gani? Ya ce Alkur'ani. Wani aya ne? Sai ya ɗauko Suratul Ahqafi, sai ya karanta faɗin Allah: qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nadhirun mubin. Sai ya ce kun ji abin da ayan Alkur'ani take cewa, qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, ya Rasulullahi ka gaya musu ba ni ne farko a cikin manzanni ba, ko wanda suka gabace ni. Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, da ni da ku ranar kiyama ba mu san wani hali za mu tashi ba. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ni dai kawai ina bin abin da aka min wahayi ne. Wa ma ana illa nadhirun mubin, ni ba kowa ba ne face mai gargaɗi a bayyane. Sai ya ce ai Alqur'ani ya ce wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ni da kai na ran kiyama ban sani ba, shin zan shiga hanya wanda zan tsira ko ku za ku tsira, dukkan mu ba mu sani ba. Sai ce to wannan aya yasa shi ya fahimci cewa wato manzan Allah ba zai ceto ba. Sannan na biyu, manzan Allah sallama da kansa ya ce Allah ya ga mai Qur'ani baka ma san wani hali zaka tashi ba ranar tashin alkiyama, wal iyazu billahi. Abin bakin ciki kamar yadda na faɗa, yadda kuka ga wannan wanda ya ridda da wannan ayan, Akwai wanda suna nan malamai ne a cikin Alkur'ani, in suna fassarawa yanda ya fahimta nan haka suke fassarawa, wanda daga ciki suna kafa wannan ayan cewa manzon Allah bai san me zai faru gobe ba. Gashi Alkur'ani ya ce wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ban san me za a yi min gobe ba balle ku ma balle ku, ni ma ban san makoma ta balle gobe ba balle ku. Alal haƙiƙa da irin wayannan ayoyi da ake musu fassara haka, da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ake musu fassara a karkace, to tabbas idan ba a daina ba zai na kai wasu gabarin addinin Musulunci. Dole ne sai an koma wajen masana ilimin, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wannan ayan kwata-kwata bai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san wani yanayi zai tashi ba, bai ce Annabi sallallahu bai san me zai faru gobe ba. Abinda kullum muke faɗi, idan kaga ayan Alkur'ani baka gane ma'anarta ba, ko kuma ta yi wani magana wanda wannan maganan kaga ya ma nauyi, bata dace da haƙƙin manzon Allah ba, saurara ka gani, zaka ga ayan da yawa ba da musulmi ake yi ba, ana yi ne da wanda ba su san imani ba, a musu magana da harshen su, amma Allah ne ke magana da su. To amma wakilin su wane ne? Shine Annabi Muhammadu. Shi kuma tunda shine wakilin su, wakilin mu baki ɗaya, abinda zai gaya musu, zai gaya musu ne abin da ya daidai da muɗabikin mukamin su. Dama wannan yana cikin mukami na fasaha, fasihi yana magana da mutane ne a daidai hankalinsu. Shine Imam Ali alaihi salam a cikin arwayan al-Imam al-Bukhari yana faɗin cewa haddithun nasa ala qadri uqulihim atuhibbuna an yukazzaba Allah wa rasuluhu. Ku yi magana da mutane a daidai fahimtar su, ko so kuke a karyata Allah, karyata Annabi Muhammadu? Manzo Allah ya ce afatul ilmi an-nisyan wa ida'atuhu an tuhadditha bihi inda ghairi ahlihi. Laifin ilimi shine mantuwa, idan ka san abu kuma ka zo ka ce ka manta. Amma tozarta ilimi shine ka tattauna ilimin a gaban wanda bai cancance ta ba. To abin da ke faruwa a nan, irin wa'innan aya tana magana ne domin inzari, gargaɗi take yi. Idan kuna tunanin cewa ni ne kawai zan muku amfani ba tare da kun bi abin da na faɗa ba, ba tare da kun bi hanya na, kun so ni, kun kimanta ni ba, to ku sani ni ma bani da mallakan amfanarwa ko cutarwa sai in Allah ne ya bani. Shi kuma Allah ya ba wa Annabi Muhammad. Wannan shi fassaran ayar. Ayoyi daban-daban idan mun koma cikin Suratul Isra'i za mu ga kuma Qur'anin ya yi bayanin wannan ayar. Ayoyin Alqur'ani akwai ayoyi wayanda suke mufassalai, aya mufassali a cikin hukunci da ta zo ta yi bayani tar ta yi bayanin komai. Akwai aya wacce take muhkama, akwai aya wacce take mujmala, akwai ayan da dole sai ka ɗauko ta aya ka fassara. Shi yasa a cikin Suratu Ali Imran yanda za mu shiga, Allah ya mana bayanin cewa lalle a Qur'ani akwai almutashabih, ayoyin da suna rikice baka isa ka fahimce su ba. Menene wanda suka yi imani suke faɗa? Yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Abinda suke cewa mun yi imani ko da bamu gane ba, haka yake daga Ubangijinmu. Amma idan muka koma cikin Suratul Isra'i za mu ji Allah yana gaya wa Annabi Muhammadu asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan. Ya Rasulullahi, ranar kiyama kai da ka tashi a mukami mafi girma, shine mukamin godiya. Allah ya gaya mana kuma a cikin suran nan na Wadduha, Allah yana ce mana wa wajadaka ballan fahada wa wajadaka kai ƙarshe Allah yake cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ubangijinka zai baka har sai ka yarda. Kai ba annabi ba, wanda ya imani da shi ma Allah ya ce wala sawfa yarda, wanda ya imani da kai ma zan ba su har sai ya yarda. To idan dai wannan haka yake, yaya za mu da irin ayoyin da suka zo suna maganan fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida? Duk halitta in an zo, kowane annabi in ya bada shaida, Allah zai saurari shaidansa ne, amma ba zai mata hukunci ba sai in manzon Allah ya buga stamp akan shaidan kowane annabi. Idan Annabi Adam ya zo ya ce ya Ubangiji, wane da wane sun yi imani da ni, to ya faɗa an ji. Idan Annabi Nuhu ya faɗa ya ce ga wanda suka yi imani da shi, ya faɗa an ji. He mu al'umman manzon Allah mun zo mu yi shaida ma al'umman Annabi Ibrahim da al'umman Annabi Nuhu da al'umman Annabi Adamu, mu ma an mun shaida, Allah ce me hujjan mu? Sai mu ce hujjan mu ɗaya ne, Muhammadur Rasulullah. Allah sai ya ce wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. In dai annabi ya yi shaida, to na yarda, na yi stamp, tunda ya sa hannu na sa hannu, na yarda, ya yarda, na yarda. To idan dai Allah zai mai da annabi haka ranar kiyama, yaya za ka ɗauki ayan da baka fahimce ta ba?
Ka kuma ce wannan ayan ita ce abin da ta koyar da kai cewa ka bar addinin musulunci. Saka kullum abin da nake ƙara jan hankalinmu, ayoyi Alkur'ani suna nan daban-daban, hadisai suna nan a cikin Bukhari, Muslim daban-daban, wanda suna magana ne akan mas'aloli na addini, amma kuma ana musu fassara wanda yake a karkace, wanda idan har aka bar wanda ba musulmi ba ya riƙe su ya fahimci wannan fassaran, zai iya barin addinin musulunci, kuma zai yi galaba akan addinin musulunci. Daga cikin misalin irin wannan a hadisi shine hadisin da za a karanta a ce iyayen annabi suna wuta. Wannan da gaske garuruwa daban-daban, wasu 'yan uwanmu ne Fulani ma sun ridda akan wannan magana. Wanda ya zo musu da wa'azin malaman da ake ganin su masu muhimmanci ne, ya kafa musu, suka gani gashi dai malaman ne kuma sun sani haka ne. Sannan aka kira malaman su ba da fatawa, suka ba da fatawa lallai iyayen annabi, a'udhu billahi, suka ce 'yan wuta ne. Sai ya ce musu, to in tambaye ku, a cikin ku sai Allah ya ba mu wani arziki sai bai iya yi wa iyayensa ba, ya amfane shi? Suka ce a'a. Kuna tunanin annabin da bai ceci iyayensa ba zai cece ku? Suka ce a'a. Wannan shine amsan aiko. Sannan tambaya na biyu, idan har an ce ai duk wanda ya saba ma Allah ne shi ya shiga wuta, hatta makiyan annabi sun tambaya suna son a kawo musu waje ɗaya tak da iyayen annabi suka yi shirka, babu. Hasali annabin da kansa ya kore musu a ruwayan al-Imam Muslim, hadisin nan na Wasilatu ibn al-Asqa, annabi da kansa ya ce iyaye na ba su taɓa yin laifi ba, ba su taɓa yi ba, kai ko tunani abin da ya shafi fasikanci ba su taɓa yi ba, ma'asumai ne daga dukkanin kuskure, amma kuma kace sun je wuta. Sannan na biyu, ba su taɓa yin wani aiki wanda ya shafi bautan gumaka ba. Manzon Allah da kansa ya tabbatar, ga hadisin Abdullahi ibn Abbas ya tabbatar da wannan, annabi yana cewa lam yaltaqiya ala sifahin qattu, ba su taɓa haɗuwa akan wani abu na mummunan aiki ba. Ya tabbata kuma ya tabbata, kasan hadisi ne. Sannan ga hadisi annabi ya cewa fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin. Ga hadisin Abu Hurairah wanda shi ma Imam Muslim ya rawaita, wanda manzo Allah ya ce bu'istu min khairi quruni bani ardama qarnan fa qarnan hatta kuntu min alqarni alladhi kuntu fi. Ga nassin Alqur'ani wanda Allah yana cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu taba azabtar da wani ba sai mun turo masa annabi. To iyayen annabi wane ne annabinsu? Babu. Me zunubinsu? Babu. Me laifinsu? Babu. Tabbaci ya bi duk littattafai sun tabbatar ba su taɓa yin zunubi ba. To shikenan abu ya tafi a haka ko? To menene laifinsu na kai su wuta da annabin ba zai iya ceton su ba? To kai ka kwatanta kanka, kai kullum an matse ka aka ce ka kawo zunubinka na rana ɗaya, he an gagara kwatanka a lahira. Amma kuma kai kana tunanin annabin zai cece ka? Iyayensa kuma ga ruwayoyi sun tabbata cewa ba su yi ba, kuma an ce su je wuta, bai iya ceton su ba. Sai kai da kullun zunubin kake sai ka ce kai kuma zai cece ka, kai da iyayenka, ku yan gata, ku yan gata. Wannan da shi suka kawo, sai suka ce musu to bari mu karanta muku Alqur'ani. Sai suka ɗauko maganan Annabi Isa tun na jariri, fa asharat ilaihi, mahaifiyarsa ta nuna musu shi lokacin da suka ce mata wai kan ma kana abokin ra'a sau'in wa ma kana tummuki bagiya, babankin nan ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ba karuwa bace, a ina kika zo da wannan dan? Fa asharat ilaihi, sai ta nuna musu Annabi Isa. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya, mu kike wasa da mu, yaya za mu yi magana da ɗan da yake cikin jinyan goyo, me zai gaya mana mu gane? Me ya faɗa? Inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Sai ce wassalamun alayya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Tunna jariri Annabi Isa ya ce musu wa salamun alayya, ni ɗin nan amintacce ne tun a nan duniya, yawma amutu, ran da zan mutu ma amintacce ne, wa yawma ub'asu hayya, ranan kiyama ma ni tsallake amintacce ne. Sai su ɗauko wancan ayan da fassarar da aka yi na gurɓatacce, sai su ɗauko wannan ayan da fassarar da aka yi na gurɓatacce, sai su haɗa, sai su ce maka ta haɗu da annabin da ya ce salamun alayya yawma amutu wa yawma ub'asu hayya, tun ranar da aka haife ni yawma wulidtu, salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya.
Da annabin kuma da aka masa fassara mai muni, aka ce ya ce shi bai ma san wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi illa ma yuha ilayya. Sai su ce to ka ce wannan shine mukamin annabi, wannan ga mukamin annabi Isa, ku hada ku gani. Shi annabi Isa Allah da kansa ya ce wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa siddiqiya ne. Ko kuma da kan kun ce iyayen annabin ku a'udhu billahi wuta ne. Sannan na biyu, shi annabi Isa ya tabbata zai yi ceto, ya tabbata shi amintacce ne. Ko kun ce annabin ku bai ma san me zai faru da shi gobe ba. To idan kun yi haka da Allah sun zalunce ko kuka zalunci kanku, ko kuka zalunci kanku, ko kai hukunci wa annabin ku a haka da aka zo da shi, dole a ɗauki wancan da nauyi naku a bashi ba nauyi. Saka wannan idan ka ji malami ya ja ayan alkur'ani ya fassara ya faɗi wani ra'ayinsa wanda kaga ta yi gaura ma hankali, to kada ka ɗauki cewa wannan maganan da ya haka yake alkur'ani ko hadisi. Sai ka ji shin haka malaman musulunci suka fahimce shi. Malaman musulunci abin da suka tafi maganan iyayen annabi Muhammadu, ai ko hadisi ne karare kama sunan iyayen manzon Allah, wannan hadisin sunan shi ƙarya ba da zalika ƙarya, ya zamto ƙarya wanda ba shi da amfani ko ba za a yadda ba za a aiki da shi ba. To kuma sai aka dace ma hadisin hadisi ne mushkili, hadisi ne wanda yake ba mufassali ba ne, mujmali ne kawai cewa manzon Allah yayi inna abi wa abaka finnari. Kuma a ruwayan ma da aka rawaito, mai ruwayan ma an bibiya akwai matsala a cikin ruwayan. Sannan na biyu, fassaran abin ma bai ce fassara na Amina da Sayyidina Abdullahi ba, abi wa abaka an ce mahaifiyana, cewa yayi da babanka da babana suna wuta, su kuma su ce iyayen annabi, a'udhu billahi. To wannan tunda ya ce da babanka da babana suna wuta, waye babanka waye babana? Qur'ani Allah ya nuna mana cewa uba a Alqur'ani, in an ce al'abu a Alqur'ani, yana ɗaukan mahaifinka, yana ɗaukan ƙanin babanka, yana ɗaukan kakanka, yana ɗaukan babbanka. To mu kuma mu ka Qur'ani karar ɗin ya fassara mana, ya ce tabbata da Abi Lahabin, Abi Lahab dan wuta ne. Sai ya zamto shi babu iskali dan wuta ne. Idan ina son hadisin fa ya kuɓuta ne, sai na ce to ai Abu Lahab ake nufi shi ya dan wuta. Amma idan ba so nake hadisin ya kuɓuta ba, hadisin nan ƙarya ne. Idan ko ba ƙarya ba ne, to sai ka mai tawili. To suna nan ayoyi da yawa Qur'ani sai ka musu tawili, haka hadisai suna nan da yawa ka musu tawili. In ba haka ba, za ka je ka karkace imaninka ka ce annabi ne faɗa, alhalin babu ruwan manzon Allah da kai. Hadisi ɗaya ba zai yiwu ya karyata ayan alkur'ani kuma ya karyata hadisai sun fi 100 wanda sun fi shi ƙarfi ba. Kuma wannan ruwayan ma akwai ruwaya mafi inganci, abin da annabi ya ce ayyuma mararta bi kabri kafirin mushrikin fa bashirhu bin nari. Zuwa ya ce manzon Allah ina babana, irin tambaya na isgili. Annabi yana yin wani abu, idan manzon Allah ya shiga cikin wani yanayi, imma a ce fushi, imma a ce ba fushi ba ne, an bata masa rai ne ko wani abu ne, manzo Allah yakan ce saluni saluni saluni, ku tambaye ni, ku tambaye ni, ku tambaye ni komai zan ba ku amsa. Har ta kai ga cewa wani ta ce cewa manzon Allah waye babana? Manzon Allah ya ce wanda ake cewa babanka ba shine babanka ba, babanka wani ne, kai dan zina ne. Sallallahu alaihi wasallam. Balarabe ne fa ko ya zo da kauye kawai ana manzon Allah ce ku tambaye ni, ku tambaye ni. Sai ya ce ya Rasulullah waye babana? Annabi ya ce wani da ake ce babanka ba babanka ba ne, kai dan zina ne, babanka wane ne. Sai hankalinsa ya tashi. Ɗaya ma ya sake ce ya Rasulullahi ina babana shi kuma yake? Annabi ya ce babanka yana wuta. A ruwayan falan ma kafa da ya yi nisa, annabi ya kira shi ya ce ayyuma mararta bi kabri kafirin mushrikin fa bashirhu bin nari. Daga yau duk kabarin da ka wuce in ka san na kafiri ne kamar bisharan dan wuta ne. Wannan shine mafi ingancin ruwaya. Sai na Umar ya faɗi a gaban manzo Allah, ya faɗi ya gurfana yana radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Yana annabi mun yadda fa Allah ɗaya ne, mun yadda kai manzon Allah ne. Tukun manzon Allah ya huce ya zauna. Amma da annabi ya ce wallahi duk abin da za ku tambaye ni a sama yake ko a ƙasa yake, a bayyane yake ko a ɓoye yake, a alamul gaibi ko alamul shuhudi, sai na ba ku amsan shi. Kuma komi in an tambaya annabi sai ya ba da amsa. Wannan shine mafi ingancin magana. Amma in ka cije ka ce kaza, mu da mu zaɓi ba farwayan ba, Da mu zaɓi Sahihu Muslim mu inganta mu ce wa iyayen Annabi suna kaza, gwamman mu aje Sahihu Muslim mu ɗauki iyayen manzan Allah. Da mu zaɓi sahabin da ya rawaito, gwamma mu aje shi mu ɗauki iyayen manzan Allah. Saka wannan shine magana ɗaya. Duk wanda yake so ya kuɓutar da kansa, kawai ya tsarkake iyayen Annabi. Amma idan ka ƙi, to abin da ka zo da shi, dan wani ya ce ƙarya ne ko kaza ne, wannan kai ta shafa, mu bai shafe mu ba, dama mu ba mu yadda ba. Wannan shine magana na ƙarshe. Saka wannan aya ta yi bayanin an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. Ad-dalala a nan ba a jingina Annabi Muhammadu. Duk ayoyi irin wa in kunta min qablihi laminal ghafilin ba a jingina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To a nan Allah subhanahu wataala yana gaya mana a ciki cewa wala ya aba shuhada idza ma du'u. Su shahidai idan an zo da a ba da bashi, sai aka kira ka, kai ka zo ka zamto shaida. To in an kira ka, kada ka ki zuwa ka karɓa shaida, ka zo ka ba da shaida. Shaidan nan shine: wani ka yadda shaida zan ba mu wani kaza? Eh, na yadda. Sai rubuta sunan ka, kai shaida ne. Wani ma shi shaida ne, wani ma shi shaida ne. Za a yi takarda a ajiye, duk ran da aka zo buƙata za a neme ka. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa wala tasamu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajali. Kada ku ce za ku kosa an taktubuhu, a rubuta shi, sagiran, kuɗin kaɗan ne, au kabiran, ko mai yawa ne, a rubuta shi, ila ajali, har zuwa ranar da za a karɓi wannan kuɗin. Zalikum aqsadu indallahi wa aqwamu lishahada. A rubuta ɗin a aje shine mafi adalci indallahi, a wajen Allah, wa aqwamu, kuma shine mafi cancanta, lishahadati, in an zo za a ba da shaida. Wa adna Allah tartabu, kuma shine mafi cancantan yanda zai ɗauke dukkanin shakku, zai ɗauke dukkanin jayayya tsakanin al'umma. Allah yake cewa illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum. Sai dai bai wajabta muku sai an rubuta komai ba idan ya zamto kasuwanci ne wanda ana yi kullum ana juyawa. Kuɗi ne ka karɓa amma bashi ne, amma kuma kasuwanci ne tsakaninka da mai kuɗin, yau za ka mayar, yau za ka mayar. To ba za a ce dole sai an rubuta ba, domin kuɗin yau ya zo da yamma an sake ciran wani, gobe ya zo da yamma an sake ciran wani, ko an saya abu yau, gobe an mayar. To ba wani ajali ba ne, kuɗi ne wanda kullum ana juya shi. Allah ce wannan ba dole ba ne sai an rubuta. Allah yake cewa falaisa alaikum junahun Allah taktubuha. Idan kuɗi ne wanda ake juyawa, ba laifi ba ne a ce sai dole sai an rubuta. In ba ku rubuta babu laifi. Amma shi ma wa ashhidu iza tabayatum, kuɗin da aka zamo ana juya shi tsakanin mai gida da ɗan gida, Allah ya ce duk abin da aka saya to shi ma a rubuta. Wannan Allah ya yi ne domin a samu tsari yadda ba za ana samun fitina tsakanin al'umma ba. Da Allah ya faɗi wannan, sai Allah yake cewa wala yudarra katibun wala shahidun. Kada a cutar da mai rubutu, kaga kada a cutar da wanda yake mai shaida, ko kuma shi mai rubutu kada ya cutar, sannan kuma shi mai shaida kada ya cutar. Wanda yake rubutu ba zai cutar da mai haƙƙi ba, mai shaida ba zai cutar da mai haƙƙi ba. Ba za ka ce ni kafin na rubutu sai an bani kuɗi mai yawa, za a karɓa bashin 2,000, sai ka ce kai za ka yi rubutu amma za baka 500. To kaga ai mai bashi shi ma kawai da rubutun yara nan kawai da ya huta ai. Ko kuma za ka yi shaida, an kira ka shaida, ka ce kai to shikenan, tun da kuɗin nawa ne? 10,000, to ni kuɗin shaida na 2,000. Wannan ka cutar da su. Shi yasa Allah ce lallai wala yudarra katibun, mai rubutu kada ya cutar, wala shahidun, ko kuma shi mai shaida, ko kuma wala yudarra katibun, su masu rubutun da shaidu din kada a cutar da su, ya zamto an kallafa musu abin da ba za su iya ba. Allah ya ce wa in taf'alu, amma da mai rubutu ko mai shaida dai tsawwala, ko wanda za su karɓi bashi ko mai ba da bashin zai tsawwala, su zamo sun cutar, fa innahu fusuqun bikum, wannan zalunci ne tsakaninku, wannan fasikanci ne. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullahu, in kun ji tsoron shi, shi kuma Allah sai ya sanar da ku ilimi daga gare shi. Wallahu bi kulli shay'in alim, domin Allah masanin dukkanin komai ne. Anan Allah yake cewa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullahu, sai Allah ya sanar da ku. Nan malaman sufaye da arifai da wanda suke muhakkikai a fannin ilimi duk sun fahimci cewa ilimi, al-ilmu ilmani, ilimi kashi biyu ne, ilmu kasbin wa ilmu ladunni. Akwai ilimi da kai ne zaka koya, akwai kuma ilimi shine wanda yake ilmun ladunni. Idan ba ku manta ba, a wajen da muke bayani akan hikima mun yi bayanin kaɗan daga cikin ilmin ladunni. Shi ilmul kasbi shine ilimin da zaka koya, Ka haddace littafi kaza, haddace littafi kaza, haddace littafi kaza, wannan duka kasabi ne. Ba yanda za a yi ka haddace baka koya ba. Shi yasa an ce wane ne malami, akan ce wanda ya karatu. Malami shine wanda ya karatu. Ba baiwa ba ne yake sa mutum kawai ya zama malami, karatu shi yana da cikin abin da yake sa mutum ya zama malami. Duk wanda yake son ya zama malami, to ya zage dantse ya koyi karatu. Al-Imam Ali akwai kasidun sannan wanda yake cikin ta'alim, menene yake faɗin cewa idan mutum yana neman karatu, lan tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbika min ta'wili habi bayani zuka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatun wa irshadu ustazin wa tul zamani. Idan kana neman ilimi, abu guda nawa ne? Shida ne. Na farko me yake cewa? Sa'umbika zuka'un, na farko hankali, wa hirsun, sannan kwaɗayin ilimin, wasdibarun haƙuri, wa bulgatun guzuri, wa irshadu ustazin, da malamin da zai karantar da kai, wa tula zaman, da nisan kwana. Idan ka tara wayannan abu ƙwaya shida, ka samu ilimi, an yi an gama. Amma idan baka da wayannan abubuwan, to ka sani ilimi yana nesa da yanda kake. Wannan ilmul kasbi kenan, ilimin da ake tsaya a koya ta hanyar kasabi da nema da tsorori. To amma akwai ilmul ladunni. Shi kuma ilmul ladunni yana da tsarin sa sabanin ilmul kasbi. Al'ilmu al-ladunni, akwai kuma al'ilmu al-kasbi. Ilimi wanda ke na ladunni shine ilimin da ana neman sa ne min ladun. Ilmul kasbi kuma shi ilimi ne wanda ana neman sa ne ta hanyar neman karatu, kamar yadda muka faɗa. Mun san tarihin malaman da, zaka ga malami ne akan karatu zai tsawwala lokacinsa, babu bacci, babu komai, iya abin da ya sani karatu ne. Ba shi da lokacin hira da iyali, ba shi da lokacin mu'amala, kawai abin da ke gabansa karatu ne. Wannan shi ne abin da muka san tarihin malamai. Za ga malami da dare zai tashi, ba yanda za a yi, kana neman ilimi, kana so ka zama malami, amma kullum kana bacci. Wannan kai ma ka sani, a kana da awar neman ilimi, kullum kana bacci, baka nemi shan wahala ba. Wannan wal jununu fununu, jahili ne kuma mahaukaci ne mai taɓin hankali. Amma idan mutum yana neman ilimi, dole sai ya zage dantse. Ya kai ga cewa a cikin jikokin Annabi akwai wanda yakan taso daga garin da yake ya zo ya samu sahabi tafiyan sama da kilomita 200 ko 300. Sahabin ya ce masa, "Me ya kawo ka?" Ya ce, "Na zo ne in koyi ilimi." Hadisi ɗaya ta kai ke so ya tambaya. Ya ce, "Kai ko da za ka gaya mini ko ka rubuto min sako na zo ni?" Ya ce, "Al'ilmu ya'ati wala yu'ta," ko kuma al'ilmu yu'ta wala ya'ati. Ilimi zuwa masa ake, ba wai shine zaka je ka miƙe kafa ka zamto sai kai kaza ba. Yana daga cikin abin da ya kawo mana illa academic da yawa, za ga idan mutum zalla academic ya kai ilimin, ko da yayi bai samun albarkanta, ta yanda rashin girmama malamai yana kawo ilimi ya zamto bata samu albarka ba. Allah sauke. Amma al'ilmun ladunni, ilimi na min ladun, wasu suna kore wannan ilimin, suna ganin kaman babu shi, amma kuma bai kamata batun daga nassin Alkur'ani ne. Allah ne fa da kansa ya ce, "Wattaqullaha wa yu'allimukumullah." Ku ji tsoron Allah, sai Allah ya ba ku ilimi wanda yake daga gare shi. Kuma ga nan Alkur'ani ya mana bayani, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Annabi Musa ya je ya samu bawan da ba a taura ne a cikin karatun kwakwalwarsa ba, amma yana da ilmin ladunni, ilimi ne daga Allah direct, wanda ba karantawa ne aka yi ba. In kuma ka ce karantawa ne aka yi, mu biya maka ka gwada karantawa yanzu. Ganin yaro ya yana wasa, ya ɗauki abiyan maki yaron, yaron ya faɗi ya mutu. Kuma yaro ne nafsan zakiyatan ko zakiyatan bigairi nafsin, yaron bai yi laifin komai ba, kawai na tsaye, kyakkyawan yaro haka kawai ya zo ya raɗe shi ya kashe shi. Wannan ilimin na nan a littafi? Zuwa yayin ya shiga jirgi, ta ɗauke shi sai ta kai shi bakin gaba, ya ɗauki gatari ya faffasa jirgin, ya mata alama ya lalata ta, sannan ya wuce ya tafi. Wani yana a cikin littafi? Zuwa yayi gari ya kwana, aka rasa wanda ma zai karɓe su ko sannu, ga yunwa, amma gini ya tashi zai faɗi daga nesa, ya je da gudu suka ebi yashi da ƙasa, suka je suka nane ginin, suka tsaye da shi ya tsaya. Wannan yana nan a cikin littafi? Me yasa baya cikin littafi? Ilmun ne ladunni. Idan ka ce yana cikin littafi, to wani ɗan da aka kashe? Da aka tambaye sa me yasa kashe shi, ya ce wannan yaro in ya girma zai zama kafiri, kuma bayan ya zama kafiri zai juyar da iyayensu ma su zama kafirai. A littafi za ka karanta ka gane cewa wane zai girma ya zama kafiri, iyayensa ma zai iya kafirta su? Za ka iya gane wannan karatun? Kuma idan ka kashe shi, za ka canza abin da Allah ya niya? Idan Allah ya niyan da su kafirtan, ka isa ka canza abin da Allah ya niya? Ashe bai littafi.
Sannan na biyu, jirgi ne aka ce me yasa ka fasa? Ya ce akwai sarkin da zai zo bayana, idan ya zo da ya ɗauki wannan jirgin, duk jirgin da ya gani mai kyau, idan ya ganta safinatan salihatan zai ɗauke ta gasban, fashi zai fashi. To he na ga ita tafi kowanne kyau, he na babbata ta. Da ya zo kuma ya ganta an ɓace, ce kai wannan bata da kyau, barin je in nemi wani taimakon su na yi. Za ka iya gane me zai faru gaba? To shi ya gano, ilmun ladunni ne. Sannan na uku, da ya zo shi gini zai faɗi, suka zo suka nane gini, ya ɗaura musu wahalan suka yi wannan aikin. Ya aka yi kai mana wannan abun? Su hana mu abinci, su ƙi karɓan mu, kai kuma ka zo ka nane gini ka mai da shi ba a biya mu komai ba. Ya ce wannan ainayi ne na wasu yara ne, kakansu na bakwai ne ya buzna kuɗi a ƙarƙashin ginin. Allah yana son in yaran marayu sun girma su zo su samu wannan kuɗin su yi amfani da shi. Ka san ilimin kakanni bakwai? Kakanni na bakwai, har ka san bayanin abin da ke faruwa, kuma ka san bayanin cewa kuɗin in an bar shi a cikin wajen yaran da su zo su samu. Wannan ilimin na nan a littafi. Shi yasa da Annabi Musa ya ga ilimin yayi mamaki, ya ce masa wannan ilimin ya saba da ilimin da mu aka kawo mana shi, ilimin da ke cikin Attaura ya saba da shi. Sai ce masa anta ala ilimin allamakahu Allah wa ana ala ilimin allamani Allah. Kai ma kana kan ilimin Allah ne ya sanar da kai, ni ma nawa Allah ne ya sanar da ni. Wannan ya nuna maka cewa ashe akwai ilmun ladunni, ilimi ne daga Allah kai tsaye. Shi yasa Alqur'ani din Allah yake gaya mana cewa a wattaqullaha wa yu'allimukumullah in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Kuma wani aya, in kun ji tsoron Allah, Allah zai baku hujja. Duk abin da ya zo sai Allah ya buɗe muku shi, in ma kashafi sai kaga abin da mutum bai gani ba. Shine wani sufi, al-Imam Suyuti radiyallahu anhu, ya ka a cikin littafin sa da ya magana akan a Tanwirul Hulak fi ru'yatin nabiyyi wal malak, wato littafi ne akan ganin Annabi Muhammadu, za a ga Annabi yakzatan, tabbas ya faɗa. Sai ya kawo kissan ɗaya daga cikin manyan waliyai. Waliyin yana kan mimbari yana khutba, wani a jikin mimbarin ya kwanta yana bacci. Kawai sai aka ji shiru, ya daina khutba. Yana khutba aka ji shiru. Can sai mai baccin ya firgir ya tashi, sai ya ci gaba da khutba. Da ya ci gaba da khutba sai yake cewa a baccin kan nan kaga Annabi Muhammadu ko? Ya ce wallahi Annabi na gani a bacci. Ya ce to ai na ina cikin khutba ne, he naga kana munajati da manzo Allah, he na shiru da huduban kan na tashe ka, sai na so maka wannan alkhairin. Shi na khutba yana ganin abin da yake na ido da ido, shi na bacci ne amma ya ga baccin san, ya ga abin da ke faruwa. Wannan kashafi kenan. Akwai ilimi na tajalli, a yayewa mutum abin da yake nesa a buɗe maka ka gan shi, shi ma ilimi ne. Allah yana irin wannan. Lokacin da aka zo a cikin mu'jizar manzo Allah aka ce ya je Isra'i da Miraji, suka ce basu yadda ba, sai Annabi ya musu bayanin Baitul Qudus. Aka nemo wayayyu yan yawo, yan tourist, ka san an sa akwai wanda su dama yawo suke zuwa su yi. In suka zo suka fara baka labari sai ka zaci su ne masu azumturmi ne. Amma haka aka zo aka tsaye da su, suka tsaya suna wa Annabi tambayoyi. Manzo Allah ya ce to ni na je Baitul Qudus da daddare, me ya haɗan da sanin kofofi kaza, kofofi kaza? Ai kawai sai take Allah ya umarni Jibril ya kawo Baitul Qudus a sa a gaban Annabi Muhammadu. Idan sun tambaya Annabi ta yamma kaza, sai ya dariya ya ce ta yamma yanda kaga ake juya masa haka ake juyawa Annabi Baitul Qudus a gabansa. Ya ba su labari ai waje kaza kaza ne. In sun ce ta kaza fa, sai ce ai waje kaza kaza ne. Wannan cikin mu'jizan Annabi. Shi yasa yanzu idan ka ce wannan baka yarda ba, yanzu a waya nan idan ka je jikin ɗakin ka ba ka kira wani video call a WhatsApp, sai ka ga yana ganin duk abin da yake so. Wannan ka yarda da shi saboda shi turawa ne, wannan kuma da ke Annabi ne ba za ka yarda ba. Allah ya sauke. To anan al-ilmul ladunni, al-Imam Shafi'i, wanda dukkanin duniya sun saida da cewa shi malami ne abin tsoro a ilimi, almajirin al-Imam Malik ibn Anas ne, kuma jikan manzan Allah ne. Sannan ɗaya ne ga cikin al'a'immatul arba'a wanda suke da mazhaba a cikin Ahlus Sunna wal Jama'a. Yana faɗin cewa na nemi karatu, ga tarin hadda amma kuma ba fahimta, sannan ga tarin hadda amma babu cire istinbadi. Yace sai na tafi wajen al-Imam Waki, sai na same shi, nace Imam Waki, ni fa ba na jin irin ilimi yana yawo a jikina, yana tunjin ma tunjin. Sai ya ce shakautu ila Waqi'in su'a hibzi fa arshadani ila tarkil ma'asi.
Wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'ta li asi. Yace al-imam Waki'u sai ya ce masa, to ai wannan ilimin da kake nema shi ba karantawa ake yi ba. Shakautu ila Waki'in su'a hibzi wa arshadani ila tarkil ma'asi. Sai ya ce mini idan kana so to ka daina saban Allah daga yau. Wa akhbarani bi anna al-ilma nurun, ya ce ilimin inna Allah ne to ita haske ne, jefa ta ake a zuciya. Wa nurullahi la yu'ta li asi, wannan hasken kuma in kai mai sabo ne ba a baka shi. Saka nan al-ilmul ladunni, yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar da akwai ilmul ladunni, hadisai sun tabbatar akwai, Qur'ani ya tabbatar akwai. Wanda ya ce bai yadda ba shine bai da shi, wanda suke da shi sun ga yadda ake samu kuma sun yadda. Allah ya taimake mu. Allah yake cewa in kuntum ala safarin. Na'am.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Ubangiji madaukakin sarki Allah yana gaya mana cewa lallai ku ji tsoron Allah, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wallahu bi kulli shay'in alim. Allah ya san komai. Ka san ko a nan duniya me yasa ake tsoron a cikin security ake tsoron SS ne kan DSS? Wai me dalilin da ake tsoron su? Sanin da suka yi ne, ka gane? Bayan kai baka san su ba, su sun san ka. DSS sun taba kama wani malami ko in ce wani mutumi mai taurin kai. An ce mutumin nan taurin kansa wane jinjirin jaki. Kun gane ko? Da suka kama shi sai fara bare-bare a gabansu, yana faɗa-faɗe, ya ce kaza, ya ce kaza, suna kallon shi. Sai da ya gama duk abin da zai yi, sai suka ɗauko masa wani maganan da ya yi. Wannan muryan ma shi ya fara manta muryan shi ne. Suka ce, ka gane wannan muryan? Ya yi shuru, ya ce ku yi haƙuri. Ya ce tun lokacin dama kuna sane da ni? Suka ce shi kenan. Ya ce da suka fara masa buɗe-buɗe, ai wallahi da gudu ya zo ya ce, a wa'in nan fa ba su da wuta, ba su da aljanna, kuma suna da na gaba da su. Duk sharrinsu, duk irin ƙarfinsu, idan a yau suka gama abin da aka yi, shugaban ƙasa ya ce ya yafe, aikin banza suka yi, an gama komai. Kai ba ya shugaban ƙasa ba, wani wanda ma yana da iko da su ne, yana da daman ya faɗa a ji a cikinsu, in ya ce shi ya aje wannan, shi kenan an gama. To amma kuma Allah fa shi ba yi da na sama da shi, ba shi da na gaba da shi, kuma ba shi da wanda zai ba shi shawari a kanka in ka mai ba daidai ba. Don Annabi sallama ya fi fushi ma in an taɓa Allah. To shi Allah ne fa ya ce masa, ya ce ku ji tsoron Allah, don Allah ya san komai. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah ya san komai, don haka ku ji tsoron sa. Ashe dole mu ji tsoron Allah, yan uwa, dole mu ji tsoron Allah. Shi yasa Allah da abin da yake fara karya mutum da shi, kana shiga kabari, abin da fara nuna maka, banda an nuna ma manzan Allah, to za a nuna maka ayyukanka ne. Za a zo Allah ya ce mana wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadullu alaiha. Dole mutum ya kiyaye Allah dan kawai sanin abin da Allah ya kanka. Saka Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. A nan akwai abin da nake so na dan ja hankalinmu, kuma abu ne wanda muna jin shi wanda ba mu yi farin ciki da shi ba. DSS, mun ji labarin cewa an yi gayyata wa Dr. Ahmad Abubakar Gumi, wanda kowa ya san shi ne ɗan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shugaban ƙwace baban Izala. Amma kullum muna duba wani abubuwa, shine wato mutane mu sake sa taka tsantsan. An ce gayyatan da aka masa shine game da abin da ya shafi ta'addanci.
Musamman yadda ya tsananta wajen magana na kawo sulhu tsakanin 'yan ta'adda da gwamnati. Wannan ya sa har aka masa gayyata, har kuma aka kai masa sammaci, wanda ba mu dai san menene abin da ke ciki ba. Allah shine yake sanin gaskiya. To wannan yana kira ne ga 'yan uwa al'umma a haɗa kai, dole a haɗa kai. Fitinan da ke faruwa a Najeriya, dole fa sai malamai sun shiga, dole ne sai sun shiga. Babu bambancin ra'ayi ko fahimta. Idan 'yan bindiga sun zo ko 'yan ɓata gari sun zo fa, ba suna ware 'yan ɗariƙa ba ne su ba ko 'yan izala su ba, balle ka yi murna. Sai aka lallai abin da muke kira wa mahukunta shine yana da kyau inda wani abin da suka sani na bincike, mu ba ma cewa kar a yi, amma yana da kyau a yi abu ta hanyar tsanaki, ta hanyar bin diddigi tsakani da Allah, ba ta hanyar tozarci ba. Domin in ya zamto za a ce kamar irinsa ana iya gayyatansa kawai don ya yi magana akan abin da ya shafi haɗin tsaro tsakanin 'yan ta'adda da gwamnati, to ka tuna min a malaman nan wanda suka rage suke magana, waye zai sha? Ba ku san shi ba. A cikin wanda suke magana, waye zai sha? Yanda yake da ƙarfin mutane a gwamnati, yanda yake da ƙarfin faɗa a ƙasa, wanda yana riƙe da masallaci Sultan Bello, amma ya zamto wannan maganan dai an ce a kanta ne, to waye zai sha nan gaba arewa? Gaskiya abu ne wanda ya kamata a sake duba. In dai da laifi, wannan mu babu ruwanmu. Amma in ba laifi, wai a ce kawai dan sa baki ne game da yadda za a samu zaman lafiya, to gaskiya muna ganin cewa yana da right ne ya ba da shawari, ko kuma yana da right ne ya faɗa abin da aka yi ba daidai ba, ko da abin da ya faɗa mu ba mu tare da abin da ya faɗa. Amma wannan mun yi magana ne saboda ku sani, ɗauki ɗaɗɗaya fa bai barin damu, bai barin dami. Kuma in kana ganin an yi wa makwabcinka, wata ran kanka za a gangaro. So aka gaskiya muna kira, gaskiya gwamnati ta kula cikin irin wayannan abubuwan, sannan kuma manyan mu su kula cikin irin wannan abubuwan, malaman ma kuma in da su yi magana su san me za su faɗa. Kar ka zo ka yi ta maganganun da an zo kuma ƙarshen ta ka zo ka dinga ba da haƙuri. Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da imani, Allah kuma ka taimake mu, ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya. Wannan ta'addanci da ake, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Halin da musulmi suke ciki a wannan yanayin, Allah ka kawo musu mafita, albarkan Annabi, albarkan Alƙur'ani. Irin sace-sacen da ake na mutane, da ana satan dan wake, ana satan daddawa, a ce mene kuda a ne bera ya saci daddawa. Yanzu kawai muka ji an fara satan kuɗi, kawai yanzu an koma satan mutanen sukutun ya ɗauki mutum. Allah ka nisanta mu da irin wannan satan mutanen. Allah ka hana satan mutanen nan. Allah, wanda suke wannan ta'addancin, ka jefa imani a zuciyarsu. Haka kawai su ji da kansu sun shiryu, su ji da kansu sun shiryu. Allah, ƙarshe a rasa ma waye ɗan ta'addan. Allah ka kawo musu mafita su samu haske na imani su daina. Mu kuma Allah ka mana magani, ka hana mu shiga cikin mummunan hannu. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkan Alqur'ani. Insha Allah ina tunanin wannan aya na gaba ba za mu karanta ta ba saboda lokaci, ko da mu amsa tambayoyi. Allah ya ba mu nasara. Amma wannan aya, kafin mu sauka, kar ya zama na rufe magana akan ta ban faɗi wani magana ba, shine wannan aya tana cikin ayoyin Alqur'ani wanda ta fi kowane aya tsayi, amma kuma a cikin hikimar Ubangiji tana cikin ayoyin da suke da saukin hadda. Idan mutum yana so ya haddace ta, Allah yana sauƙaƙe masa haddan wannan ayan Alƙur'ani, duk da cewa ta fi kowane aya tsayi, kuma tana ɗauke da wasu sirrika a cikinta wanda iya wa'innan sun kai mutum su ruɗa kwakwalwansa idan yana so ya hadda. Misali daga cikinsu akwai irin sirri na itnabi. Itnabi kamar yadda Allah ke ce wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim. Kaga a waje ɗaya ne, kalmomi uku ne, amma an maimaita Allahu Allahu su uku din. Wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim, gashi an maimaita a wannan wajen. Kamar irin wala ya bakatibun an yaktuba kala kama allamahu Allahu falyaktub wal yumlil alladhi alayhi alhaq. Kaga a nan ma an maimaita katibun an yaktuba falyaktub. Irin wayannan wajajen itnabi ne wanda suna da abin da suke gaura kan mutum mai karatu ko mai hadda wajen ya ɗauki Alqur'ani. Amma sirrin walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir sai ta dake wannan aya. Idan ka karanta kawai sai ka ji ka haddace shi cikin sauƙi, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai haka a cikin wannan aya akwai abubuwa na fannin balaga da yawa, akwai abubuwa kuma na sirrin Allah shi ya sani. Akwai wasu ayoyi, kusan ayoyi sama da kusan Akalla suna da yawa wanda zaka ga Allahu wallahu, Allahu wallahu, Allahu wallahu a cikin su. To wannan ma ayan tana ɗauke da shi, kamar yadda wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu. Kaga wannan ai sirri ne na Allah wanda ya bari, suna nan da yawa. Qur'ani sun fi sama da 20 zuwa fin haka ma, ko a ce 60. Saka lallai wannan aya tana da alkhairi a cikinta. Wasu bayan Allah, idan mutum ana bin shi bashi, to ya lazumci karanta ta, Allah yana kawo masa saukin bashin, Allah ya warware masa. Kamar yadda jiya mun karanta sirrin da shi ma ana warware bashi. To wannan na daga cikin ayan da idan mutum ana bin shi bashi yan lazumci karantawa, Allah yana kawo masa saukin bashi din. Akwai kuma wani sirri da shi ma ana karantawa: kul huwa kafa uku, suratul qadri kafa uku, iza jaa kafa uku. Ma'ana inna anzalna fi lailatul qadri, qul huwa kafa uku, a iza jaa kafa uku. Idan mutum a sha ɗaɗɗaya, afwan, 11 ana karanta da safe da niyan in mutum ya fada a bashin da bai san yadda zai ba, Allah masa mafita. To an Allah da zai zo, ko da a ce bashin ya kai na fallasa, mutum ba zai fallasu ba, Allah zai masa mafita. Allah ya taimake mu. Sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
Tafaddal Imam Shafi.
Assalamu alaikum. Mai tambaya yana cewa da fatan Shehu ya sha ruwa lafiya. Ya ce yana jin tambayansa ita ce, yana jin 'yan ɗarika suna yawan cewa maulana maulana, shin menene ma'anan maulana? Yana so shi ya yi mishi ƙarin bayani.
To wannan tambaya na cewa maulana kalma ce wacce wato mushtaraka ce cikin ma'ananta. Idan an ce maulana, ana nufin shine majibincin al'amarinmu. Amma idan an faɗa game da Ubangiji, yana nufin maulana shine majibincin dukkanin al'amarinmu. Duk abin da muka yi ciki ko waje, Allah shine majibincinsa. Amma idan an ce maulana, ana iya gaya ma wanda ba Allah ba, ba musulmi ba, na daga cikin maula ana nufin masoyi. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah masoyin muminai ne, majibincin muminai ne, su kafirai ba su da masoyi kaman Allah. Idan kun ji mun ce maulana shehi wani, muna nufin masoyin mu malam wani ko masoyin mu shehu wani. Sannan kuma ana cewa maulana a matsayin ubangidanmu. Wannan in mutum yana karanta fikiwa ai zai ga gani a babi kala kala. Me ake karantawa? Abu Sufyan maula, ana ce Safwanu maula Rasulillah. Maula kuma ana faɗa ma wanda bawa ne, amma bawa ɗin sai ya zamto ka ‘yanta shi, to kai da ka ‘yanta shi ya zama maulanka. Maulan nan ma'ana na nufin kai ɗan gidanka ne, kai uban gidansa ne, wanda an san tsakanin maula da wanda yake bawansa. Wannan ma ana faɗinsa. Saka maulana wannan abu ne mai sauƙi. Wasu ne dai wanda su zuciyarsu kullum tana duba abu da mummunan awu. Sai kaga mutum ya ce wai ka ce ma shehu wane maulana wane, wai wannan kafirci ne. A'udhu billahi. Idan ba ka ɗauki irin wannan, na taɓa gaya ma wani, yanzu idan ka ce wani mai arziki ne, idan ka ce wani malami ne, kalmar malami me ma'anansa da Larabci? Al'alimu. Nan fa yanzu muka faɗa Allah kuma shine al'alimu ɗin. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah shine masani. Kana gaya wa malaminka sunan Allah, ka yi shiru. Kana gaya wa malaminka sunan Allah, sifa na Ubangiji gare shi mutlaka ne, ga waninsa muƙayyada ce. Amma hatta irin su, ina tunanin wannan malamin salafiya ne wanda bai jima da barin duniya ba, wanda ya makancin nan, Bin Baz, ya ba da fatawa akan kalmar maula kalma ce wacce take mushtaraka, itlaqin ta dan a faɗa ma kowa ma wannan ba laifi ba ne ba. Saka da ka yi cewa Maulana Shehu Tijjani, Maulana Shehu Ibrahim, da ka faɗa, da ka ce maulana, wanda shi ma yake da wani maulan da ya faɗa. Kuma in kana da maula, dama maulan mu Allah ne, amma wannan maula ne a matakin gaba ɗaya.
Amma akwai wanda zaka ji ce to mu ba wani maulan mu Allah ne kawai. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Qur'ani cewa yayi wa Annabi Muhammadu, fa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da zalika. Allah ya ce in kun yi fito na fito da annabi, to yana da mauloli. Annabi ma yake da maula. Waye Allah ya farka maulansa na farko? Yace Allah. Fa inna Allah huwa maulahu. He, waye maula na biyu? Jibrilu Allah ne? Kuma har yanzu maulan annabi ya fi annabi ne? Sannan sai Allah ya ce mene? Wal mala'ikatu, mala'iku kakaf din su maulolin manzan Allah ne. Sai na uku sai waye? Allah ka sa ni ma ina cikin su, ni ma in zama maulan manzan Allah. A tsaya to, tsaya to, a afwan, tsaya ya shiru, afwan, na fahimci abin dan yi na malamin nan ne ya ce da hasada ne. To dukkan mu mu zama maulan manzan Allah. Qur'ani yanda kai ma zaka zama maulan manzan Allah. Me ake nufi da maula wannan wajen? Annasiru, mai taimako, ka taimake shi. Kalmar maula ta ɗaukar ma'anoni da yawa. Ta ɗaukar annasiru mataimaki, alhabibu masoyi. Almaula ta nufin ma'anan maula bi ma'ana mutawallil umur. Idan an ce mutawallil umuri Allah ne, amma an ce annasiru, malami ne zai taimake ni, ɗana zai taimake ni, abokina zai taimake ni, almajiri zai taimake ni, masoyina zai taimake ni, ma zan taimake shi, kuma su zan taimake su. Amma Allah a mukaminsa shine mutawallil umuri, shi kuma wannan ma'ana mai shakundum ne, almuhaimin ne. Saka wannan yan uwa a fahimce mu, idan musulmi ya faɗa kalma ba ka kafirta shi da zahilci da son zuciya, sai ka san me yake nufi. Malamai sun ce sai ka duba maganan ta fuska 70 kafin in ka sani. Kuma wannan ba laifi ba ne, kar wani ya ce to in tunda haka ne a daina faɗa. Allah ya faɗa, fa inna Allah huwa wa Jibrilu wal malaikatu ba da zalika zahir. Oh, a can ɗazun na kawo mala'iku a gaba ko? Fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina, wa salihul mu'minina, tukun Allah ce wal mala'ikatu. Duk rundunar mala'iku maulan manzan Allah ne. Mu ma muna kyautata, ya Allah ka samu cikin maulolin Annabi Muhammad. Amma kuma la tumauliluni, kar ku ce mun maulanku.
Mai tambaya na gaba yana cewa Allah ya ƙara wa Shehu lafiya. Ya ce tambayansa yana son Shehu ya ja hankali ga masu cin zarafin almajirai da tsanansu har yakan kai sukan zalunci almajirai, yana so a ja hankalinsu.
A wannan tambaya na cewa cin zarafin almajirai har tsana da me da me, waje ɓarayi biyu ya kamata mu ja. Dole mu ja ɓarayi biyu. Wani lokaci ka daki jaki baka daki teki ba, kuskure ne. Na farko, wanda suke tsana almajirai su ma sun san ba suna idan Allah ba ne, ana yi ne kawai saboda bokanci. Idan an ce boko ba ana nufin wanda ya karatun boko ba, jahili yana iya zama ɗan boko. Me ake nufi da ɗan boko? Wanda yake da aƙida irin ta western, shi aƙidarsa ba ta musulunci ba ne, aƙida ne na irin turawan yamma. Amma karatun boko wannan kuma ilimi ne. A fahimce ni na ce ɗan boko haka nake nufi. Kaga mutum wanda gan shi jahili ma bokon, amma kuma duk tsarin yan boko ya iya, ya iya ruwa, ya iya raini, ya iya girman kai, ya iya kuma takama da tinkaho. Wannan kaga ɗabi'u ne na 'yan boko, ba wanda suka yi karatun boko ba. To sai aka yi wa'innan ɗabi'un na kin almajirai haramun ne. Almajiri yana da kima a musulunci. Almajiri shine wanda fa yake ɗaukan wato ƙwadagon kiyaye alƙur'ani, yana karanta alƙur'ani, yana korewa mutane damuwan da ake ciki, halin da ake cikin nan Allah yana duban su ne yake yafe mana. To abin da zan cike da shi shine su kuma almajirai su daina zuwa inda za a tsane su. Sai ka ga almajiri a gidan karuwai, me ya kai shi dan Allah? Kaga wannan idan wani mai addini ya zo ce wa wuce ka tafi, sai ce an tsangwame shi, an harance shi. Ko kaga almajiri ya je gidan giya, me ya kai shi? Duk da yanzu abubuwan akwai almajirai, akwai kuma yan su mogalin su ma almajiran. Dan akwai almajiran da zaka duk almajiran da gan shi lokacin karatu a waje ba almajiri ba ne.
Amma ran Alhamis, ran Juma'a, rana ne da an san da yawa makarantu ba a karatu. Haka wasu ran Talata ba su. To amma lokacin karatu da yamma, lokacin karatu ka ga almajiri, ka gan shi da safe, ka gan shi da dare, ka gan shi kafin 8, a wannan ba almajiri ba ne, dama bara yake, sunan shi mabaraci. To shi kuma shi ma yana da hukuncin mabarata, ba hukuncin almajirai ba. Sai aka yi gaskiya almajiri ya san shi ma mai girma ne, kar ya kai kansa wajen da zai wulaƙanta, a wulaƙanta shi, ya ce an wulaƙanta shi. Allah ya sauke.
Tambaya na gaba yana cewa Allah ya ƙara ma Shehu lafiya. Mace ce idan ta gama al'ada ba ta yi wanka ba, wai in mijinta ya neme ta za su iya kusantan juna? Shine tambayanta.
A to ai he ta yi tsarki mana, ya jira ta gama al'adan kwanaki, sai tsarkin wanka ne ba zai jira ba? Ai kaga zami ne ai wannan ma kuskure ne ma. Saka wannan ai yana da cikin wajibabbu, ai dole ta yi, ya jira ta yi. In kuma wani abu ya gudana, wannan an yi kuskure kawai, shine an yi kuskure, ya kamata a ce ba haka aka yi ba. Ana son a samu yara ne cikin tsarki. Ita kuma mai janaba, Allah subhanahu wataala ya faɗa, duk da ta gama janaban, to amma wankan ake buƙata. Allah ya ce a nisance su a lokacin da suke janaba. Mun karanta a ayoyin baya a cikin Suratul Baqara, mun yi bayanin hukunce hukuncen su, wanda Allah subhanahu wataala yana faɗin cewa yas'alunaka anil mahidi kul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahidi. Ko Allah ya ce a nisance su a wannan lokacin, in an gama kuma a yi wanka din yafi. Allah ya taimake mu.
Mai tambaya na gaba yana cewa da fatan Shehu ya sha ruwa lafiya. Mutum ne yake ciwon haƙori, sai ya zamto haƙorin ya yi kogo har yana iya sa mishi magani ba tare da ya sha maganin ba. Shin ya hukuncin azuminsa?
Saka magani a baki ba laifi ba ne, kamar yadda ya faɗa ba a sha ba, kuma haƙori ne, wannan kaga ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Amma kamar abin da ya shafi irin su kurkura, ka gane mutum ya yi kurkura a bakinsa a lokacin da ake azumi, kaga wannan duka kuskure ne. A ana azumi fa, ba fa bayan azumi ba. Abin da ya shafi shan sigari ana azumi, don mun taɓa zuwa jikin haramin masallacin Manzan Allah, wallahi abin bakin ciki, afwan, eh, haramin masallaci na Makka kenan, ita ma na annabi ne. Wani mutumi, hatta na Manzan Allah ma, idan ka zo irin su Masjidul Gamama, sai ka ga mutum bayan an yi azumi ka ga ya ɗauko sigari na busa kusa da masallacin Annabi. Kaga wannan akwai rashin ladabi. To haka muka samu wani a jikin ɗakin Ka'aba, an ce Allahu akbar, mun yi sallan magariba, muka zo muka gan shi a zaune. Ka san mu 'yan Najeriya ne, kallon da ya gama fara masa kawai tashi, sai ka kamar idan yana nufin damu zo wajen shi ne, ai da kanshi ya tashi. Wallahi saboda irin wannan matsalan kuskure ne. Amma abin da ya shafi magani, ka ɗiga magani wanda ka san ba zai wuce ba, wannan ba laifi ba ne. Sai dai magani mai wucewa, to ka sha azumin kawai, ka gama shan maganin sai ka da ka yi azumi. Wannan shine mafi inganci. Allah ya taimake mu. Tambayan ƙarshe gaskiya.
Mai tambaya na gaba yana cewa da fatan Shehu ya sha ruwa lafiya. Tambaya ta ita ce game da yin tawassuli. Wasu mutane ba su yarda da yin tawassuli ba. Shin suna da hujja ne ko kuma ƙiyayya manzon Allah ne?
Wannan ina ga inda wata tambaya amsa ta ita, he gobe ma amsa sai tana da tsayi.
Sai masu neman addu'a game da kasuwancinsu da kuma
Ok, wai me sa kati na ya ci bashin Zain ko MTN, ka karɓa ₦100, kai ka tura musu akan sun baka 100, amma sun baka 85. Haka suke yi. Wai ya ce kai ya 15 ɗinsa ya tafi. Idan ka tura musu haka suke yi. Wannan gaskiya kaga ba musulunci ba ne, wannan riba ne, wannan kuskure ne. In ba dai ya kama mutum ba inda iya ba ne, sai a ce an yi amfani da ad-daruratu tubiyul mahzuratu, amma wannan haramun ne gaskiya, a haƙura da cin wannan bashin. Kai haka kawai ina ga a 200 ya ₦30, a 1000 sun ci na ga 300 ne ko a 1200 ne? To ka ji fa, a 1000 fa 250 kana ci kenan, ka san ma'adadin. To wannan kuskure ne, a daina, da Allah a daina. Masu neman addu'a kuma duka muna addu'a na alkhairi, Allah biya maku bukatunsa.
Muna tawassuli da wannan wata mai albarka, wannan wata mai alfarma. Allah ya amsa ma kowa bukatunsa, mu ma Allah ya biya mana bukatunmu, albarkan Annabi, albarkar Qur'ani. Masu tambayoyi kuma to ayi haƙuri, zuwa gobe za mu amsa wanda ya samu insha Allah. Allah ka yafi mana kurakuranmu. Wannan kwanaki da suka rage, yan uwa, a ƙara tsayawa wajen ibada. Duk wanda yake da wani abu wanda ya ɓoye yana so ya sadaka, yayi ƙoƙari yayi, domin yau muna 17, gobe za mu tashi 18, sun mun fara shiga gangara kamar yadda na faɗa, kwata kwata mu ga mun wuce. Kuma mu yi ƙoƙari da yawan tsayuwa sallan dare idan mun samu dama, da yawan karanta Alqur'ani. Allah karɓa ibadunmu, ka zaunar da garinmu lafiya, ka gafarta wa iyayenmu, shaunan Allah ka saka musu alkhairi, rayayyunsu Allah kara musu lafiya, albarka Annabi, albarka Alqur'ani. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بركاته ما سبقنا ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله. سبحان ربك رب العزة، الحمد لله.